A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a karatunmu na littafin mafarki mai suna Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Shar'iyya, wallafin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda yau muna Asabar 24 ga watan Zulqa'adati, hijira 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2024. Wannan kuma shine halƙa ta 12. Kuma idan ba za a manta ba, muna cikin bayani akan mafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a halƙa ta 11 mun yi bayani hadisai wanda suka yi magana akan cewa mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sheɗan ya kwatance ta. Sannan sai muka tattauna akan shin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata surar ba surarsa da aka sani ba a cikin rayuwarsa, shin tana da wannan kariyar, kuma sheɗan ba zai iya shiga wata surar ya rikita mai mafarki da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ba? To sai Maulana ya ce nan ne malamai suka tattauna. Muka yi magana akan ra'ayin al-Imam An-Nawawi, Allah ya ƙara masa yadda, yayi bayani akan cewar lallai lallai sai dai mafarkin da yake da wannan kariyar shine wanda wato aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a surarsa da aka sani a cikin rayuwarsa. Idan aka gan shi a saɓanin haka, to wannan mafarki yana buƙatar fassara, ba zai zama mafarki ne na haƙiƙa ba, lallai sai dai a yi tawilin mafarkin. Duk da wannan maganar Imamu Alƙadi Iyad ce, Imamun Nawawi ne da ya ciro ta, magana Alƙali Iyad ce, Imamun Nawawi ya ciro ta. Shi Imamun Nawawi bayan ya ciro wannan sai yake ganin cewar wato maganar rarrauna ce. Shi abun Imamun Nawawi, ko a yaya kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a surarsa ko a wata surar, in dai a mafarki an ce ma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan mafarki ne na haƙiƙa, mafarki ne na gaskiya, ba mafarki ne na tawili ba. Alhafiz Ibn Hajar ya zo yi wa Imamun Nawawi wato taƙibi akan maganarsa, cewar maganar Alƙali Iyad ɗin nan tana kan hanya, bai ga wani dalili da zai sa a kawar da ita ba. To Alhafiz Ibn Hajar ya gangaro da maganar al-Imam al-Qurtubi wadda take ƙarfafar maganarsa. Sannan Maulana kuma ya kawo maganar Ibn Rushd wanda ita ma take ƙarfafar maganar waɗanda suke ganin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya buƙatar fassara shine wanda aka gan shi a surarsa wadda aka sani, wadda aka yi riwaya a cikin Shama'il. Kuma suna da hujjarsu masu wannan matafiya. Hujjarsu shine hadithin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ƙara mishi yadda, wanda Yazidul Farisi ya zo ya bashi labarin mafarkin da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya tambaye shi, to menene fassarar wannan mafarki? Sai yake gaya masa, me ya tambaye shi kai, yaya kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce na gan shi mai kala kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Sai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce wannan ko a mafarki ko a fili ka gan shi, to ba za ka iya sifanta shi fiye da yadda ka sifanta shi na a mafarki ba. Kaga kenan Sayyidina Abdullahi dan Abbas a matafiyansa in ka zo ka ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya tambayi cewar shi ɗin ka gani a surarsa ko kuma a wata surar aka gani. To wannan dai shine abin da Maulana ya kawo, kuma a nan muka kwana a darasinmu da ya gabata. To sai kuma ɓangaren shuwagabanni sufaye, yaya duban su yake kan mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karatun da za mu tashi, wato shafi na 33 kenan. Maulana ya ce lakin nasada sufiya lahum fi kulli hadha tafsilun badi'. Sai dai sufaye su a cikin duk wannan maganganu suna da wani wato rarrabewa wanda yake mai ƙayi.
Idhil mu'awwalu alaihim fi umuril mukashafati wal mushahadati. Domin al'amari na kashfi da al'amari na tsokaci shuhudi, to ai sufaye su ne wanda za a koma wajen su a ji, saboda wannan babin su ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu buɗi, ya musu fatahi da tsokacin abin da mutane ba su tsokaci, da ganin abin da mutane ba su gani, da yaye musu a babi na karama. Yawwa, a babi na karama. Saboda haka kaga ko wala yunabbi'uka mithlu khabir. Dan haka a irin wannan matsala ta alamul malakut da alamul jabarut, wato alamul arwah almujarrada, wato su sufaye su ne gwanayen wannan babi. Da haka su za a komewa a tambaye su a wannan, ba malaman zahiri ba. Malaman zahiri su, wato malaman abin da ya shafi zahirin nusus, to su ma suna da maganganun su da hangen su, gashi nan an kato. Amma dai sufaye su suke da wato ƙarfin ta cewa a wannan mas'ala. To qala fil Ibris, ya faɗa cikin al-Ibris ad-Dabbag kenan ko, qala radiyallahu anhu, ya faɗa Allah ƙara masa da cewa amma man ra'a sayyidal wujudi sallallahu alaihi wasallam fil manami, amma wanda yayi mafarki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci, fa inna ru'yahu tanqasimu ila qismaini, mafarkinsa ya rabu biyu. Ahaduhuma ma la ta'bira fi, na ɗaya wanda baya buƙatar fassara. Wa zalika bi an yarahu ala al-halati allati kana sallallahu alaihi wasallam fi dari dunya allati kana as-sahabatu radiyallahu anhum yushahiduna sallallahu alaihi wasallam alaiha. Na farko shine mai mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hali wanda ya kasance cikinsa a gidan duniya, wato halin nan dai wanda sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suke tsokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan halin. To wannan in kai mafarki ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan halin, mafarkinka baya buƙatar fassara, mafarkinka gaskiya ne, mafarkinka haƙiƙa ne, abin da ya gudana a mafarkin nan gaskiya ne, ba a buƙatar fassara shi. Wal qismu Thani, qismi na biyu kuma, min ru'yahu alaihi salatu wasallam ma fihi ta'birun, daga cikin mafarkin annabi alaihi salatu wasallam akwai wanda kuma yake buƙatan fassara. Wat ta'biru huna fi darajati zalam la fi ta'wilir ru'ya. Shi wato fassara kuma a nan tana tabbata ne bisa darajoji na dufai na duhu, ba a cikin tawilin mafarkin ba. Kaman ka ce duhu nan yana nufi da shi hijabi kenan. Fa innaha alal haqiqati la ta'wila fiha. Shi mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam har a haƙiƙa, tunda mafarki da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko da a kaso na biyun ne, a haƙiƙa in an cire shi mafarkin baya buƙatan fassara. To menene ya jawo fassarar? Wasu hijabai ne, wasu dufai ne wanda suke tsakaninka da wato shugaba alaihi salatu wassalam, wasu shamakai wanda wannan su suka jawo za a fassara. Amma da ba wannan shamakan kaga annabi sallallahu alaihi wasallam a irin halin da yayi rayuwa da sahabbai Allah ƙara musu yadda, wannan mafarkin haƙiƙa ne, babu fassara a ciki, ya koma wancan guda ɗayan. Amma tun da ya zama ya zo maka a wata sura ba surar da aka yi riwaya a cikin ta ba, aka yi riwaya na sifofinsa a cikin shama'il da sifat na annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan lallai akwai darajatuz zalam, akwai darajoji na dufai a cikin wannan, wanda wannan su ne suke buƙatan a yi bayani a kansu, a yaye su. Amma shi mafarkin a haƙiƙa babu tawili ciki, domin fa inna man ra'ahu alaihi salatu wasallam faqad ra'al haqqa alaihi salatu wasallam. Wanda duk ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ai ya ga gaskiya sallallahu alaihi wasallam, ya ga gaskiya. Man ra'ani faqad ra'al haqqa, wanda ya ganni ya ga gaskiya. Saboda haka shi haƙiƙar ru'uyar babu tawili cikin ta, gaskiya ce. Illa iyaka wato wani tashakkuli da mafarkin ya zo da shi, to wannan shine za a yaye wa mutum a yi masa bayani akai. Sai zai yi bayanin wannan darajatuz zalam ɗin, darajoji na duhu da yake cikin mafarkin. Sai ce wal nashir ila darajatiz zalami alwaqi'ati fi zalika. Za mu nuni zuwa darajatiz zalam, ko mu yi nuni zuwa waɗannan darajai na dufai wadda take afkuwa cikin hakan. Fa naqulu, sai mu ce man ra'ahu alayhi salatu wassalam yuharriduhu ala dunya.
Wanda ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da shi afsa tara duniya ko afsa neman duniya. To wannan fa zalamu zatihi fi darajatil ula. Wannan duhun zatinsa yana cikin daraja ta farko. Wahum a bugu wahum suka ci. Sai Maulana ya ce wala Allah sawabu wahiya. Amma dai abin da zai fi dacewa sai a ce wahiya ba wahum ba. Wahiya sahawul makruhi. Wannan ita ce rafkanwar abinki. Wa inna ma kana fi hadhihi ru'ya zalamun. Dahir dai lamarin ya duhu ya kasance a wannan mafarki. Ya li'anna allazi alaihi zatu alaihi salatu wasallam huwa dalalatu ala al-haqqi al-baqi subhanahu la ala ad-dunya al-faniya. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka san shi a kansa shine kullun ya nuna maka wato Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda yake wanzajje. Ma'ana kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya rayuwarsa cikin sahabbai Allah ƙara musu yadda shine nuna musu Allah wanda Allah nan yake wanzajje. La ala duniyal faniya, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka duniya wadda take ƙararriya ba. Kullum rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna wa al'umma yake su riƙe Allah, wanda riƙo da Allah shine riƙo da gaskiya kuma shine riƙo da wanzajje wanda ba zai gushe ba. Amma ita duniya ƙararriya ce kuma za ta gushe. Saboda haka kaga mafarkinka ya zo saɓanin abin da aka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni a kansa. To wannan sai a ce wato wani zalam ne a jikinka, wani duhu ne a tattare da kai wanda ya jawo maka wannan. Kaga shi bawan Allah da ka gaya haka zai gana ina kake, zai gane matsalarka kuma zai san me zai baka ya raba ka da wannan duhun. Cewa man ra'awa alaihi salatu wassalam wa qad adahu malan, wanda kuma ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bashi kuɗi, to fa zalamu fi darajati saniya, wannan shi duhun sa ma ya hau mataki na biyu. Wa hiya sahawul haram, shine rafkanwa ta haram. Me yasa aka faɗa haka? Sai ce wa inna ma kana zalamu huna aqwa, dahir dai duhun ya fi ƙarfi daga mafarki na farko, li'anna ata alfani, domin ba da abin da ke ƙararre, wattamkini minhu, da kuma yin tabbatuwa daga gare shi, a qawamin dalalati alayhi, ai yafi ƙarfi daga nuni zuwa gare shi. Wancan nuna masa duniyar akai, wannan kuma duniyar aka ɗauka aka bashi. Dan haka wanda aka bashi duniyar kenan lamarinsa yafi ƙarfi daga wanda aka nuna masa ya je ya nemi duniyar. Wa man ra'ahu alaihi salatu wassalam fi mawdi'i qadhirin, wanda kuma ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gan shi a wani guri na ƙyanƙyami haka, to fa zalamu bi darajati thalithati, wannan duhunka yana daraja ta uku ne. Wa hiya amdul makruh, shine wato ganganta yin wato ababan ki. Wa man ra'ahu alaihi salatu wassalam shabban sagiran, wanda kuma ya mafarki da manzo Allah sai ya gan shi a matsayin matashi wato mai tasowa mai ƙananan shekaru, to fa zalamu fi darajatir rabi'ati, wannan duhun ka yana daraja ta huɗu. Wa hiya amdul haram, shine ganganta aikata haram. Wa man ra'ahu alaihi salatu wassalam kabiran, wanda ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da mai shekaru, walakin la lihiyata lahu, sai dai kuma babu gemanya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zalamu fi darajatil khamisati, darajar ka wannan tana cikin duhun ka yana daraja ta biyar. Wa hiya al-jahlul basit fil aqida al-khafifa, shine akwai jahilci dan kaɗan a cikin aƙida wadda take sassauƙa. To akwai jahilci a aƙida. Waɗancan na baya kaga duk ana maganan saɓo ne, saɓo ne. Wannan yana ganganta aikata haram, wannan yana gangaita aiki na makaruhi, wannan yana wato yin haram amma a cikin rafkanwa yake yi, wannan kuma yana yin abin ƙi amma a cikin rafkanwa. To wannan kam na biyar shi a sha'anin aƙida an ɗan sami ƴan matsala sassauƙa. Wa man ra'ahu alayhi salatu wassalam huwa aswad, wanda ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a baƙar fata, fa zalamu fi darajati sadisati, wannan duhun ka kai ne a lamba ta shida. Wa hiya al-jahlul murakkab fil aqida al-khafifa, shine wato jahilci murakkabi, wato baka sani ba, baka san baka sani ba a cikin aqida sassauƙa. Wato akwai abin da yake a cikin aqida wanda baka san shi ba amma baka san baka sani din ba. To saboda haka wannan kai kaga kafi kowanne a cikin waɗannan matakai. Matakinka shine Ƙurewa shine mataki na shida. To a dubi yadda tafsil ɗin wato bayanan da shi mai al-Ibriz yayi, in an lura duka wato saɓo shine yake shiga tsakaninka da ganin Annabi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai mafarki da shi tangaras yake a cikin sifarsa. To amma gwargwadon kirkinka da nagartarka, gwargwadon yadda zaka gan shi, alayhi salatu wassalam. Wannan shine abin da wato shugabanni sufaye suka tafi a kansa. To shikenan, sai Maulana ya ce hujjiyatur ru'ya fi shari'atul islamiyya, wato hujjar mafarki a shari'ar musulunci, wanda kusan dan wannan aka aje littafin. Wannan littafi dan wannan aka aje shi. Wato akwai wata ƙadiyya da ta faru a coronavirus COVID-19 lokacin. Saboda haka aka yi wani mafarki wanda mafarkin nan ya yaɗu a media na ko maganar gashi a cikin Alƙur'ani ne da shauransu da shauransu. Magana ta yamutsa hazo a social media, wanda ba mu magana dai da Maulana akan sababin aje littafin ba, kuma Maulana bai faɗa ba, amma dai ina ga lokacin da aka fitar da shi wannan littafi kenan. To menene a shari'ar musulunci, menene matsayin kafa hujja da mafarki? Shin mafarki yana zamowa hujja a musulunci? Al'aslu, Maulana ce shi asali, annar ru'ya min ghairil anbiya alaihimus salam, mafarki in dai ba na annabawa ba, aminci ya tabbata gare su, la yuhkamu biha shar'an ala halin, ba a hukunci da ita a shari'a a bisa kowane irin hali. Ba a hukunci da ita a matsayin shari'a a kowane irin hali, illa an tu'rada ala ma fi aidina min al-ahkam ash-shar'iyyati, sai an bijira ta afsa abin da yake hannunmu na hukunce-hukuncen shari'a, Alƙur'ani da sunna. Fa in sawwaghataha, idan Alƙur'ani da sunna suka halatta ta, suka karɓe ta, to umila bi muqtadaha, sai ai aiki da muhukuntar wannan mafarkin. Wa illa, in ba haka ba, wajaba tarkuha wal i'radu anha, wajibi ne a batta, wajibi ne a kau da kai ga barin wannan mafarkin. An fahimta? Wannan shine asali. Duk abin da ka gani a mafarki an ce ka yi ko an ce ka bari ko an nuna maka, to lallai lallai ba kai tsaye kana tashi daga mafarki zaka fara aiwatar da wannan abu ba, a'a, sai in ka bijira shi a wato ma'auna ta shari'a, ka ga menene wato me shari'a ta faɗa dangane da abin da aka ce ka yi. Sai ka mafarki an ce ka yi wa wani alkhairi, misali sada zumunci ne, taimako ne, sadaka ce, menene menene, wannan duka abu ne wanda shari'a ta tabbatar. A mafarki aka ce ka bar aikata haram, ka bar aikata shan giya, ka bar aikata zina, wane da kana gaba da shi an ce ka daina. Wannan duka abubuwa ne wanda shari'a tana umarni da su. Saboda haka wannan duka ba matsala ba ne dan in ka gani a mafarki, dan shari'a ta tabbatar da waɗannan abubuwa. Amma sai aka zo aka sa ka kai wani abu wanda babu shi a shari'a, shari'a ba tabbatar ko ma ya saɓa wa shari'a, a to wannan mafarki naka ba zai zama, ba za a yi aiki da shi ba dan ya saɓa abin da ke na shari'a. Saboda asali mafarkin annabawa kaɗai shine wahayi, alaihimus salam. Ammal anbiya'u, amma annabawa, faru'ahum hujjatun bil ijma, mafarkin su hujja ne gamuwar malam. Wa in kanat ru'al qur'anil karim kulluha laysa fiha illa wahida ishtamalat ala takalifin bi hukumin. Duk da dai duk mafarkan da aka ba da labarin su a cikin Alƙur'ani, duk gaba ɗayan su banda ƙwaya ɗaya, babu wadda ta tattaro yin wato ɗora yin wani hukunci. Ba wani mafarki a cikin mafarkai da aka ba da wani umarni aka ce a yi wani abu sai ƙwaya ɗaya. Wa hiya ru'ya sayyidina Ibrahim alaihi salam, shine mafarkin Annabi Ibrahim. Wa hiya ru'ya nabiyyin, kuma ici mafarkin annabi ce, fala yuqasu alaiha, ba za a yi kiyasi da ita ba.
Dan ana ma magana ka zo ka ce ai an baka umarni a mafarki, an ce maka a ai shi mafarki ba hujja ba ne, da haka umarnin da aka yi a mafarki kaza, sai ka zo ka ce to ai Annabi Ibrahim an ba shi umarni ya yanka ɗansa kuma ya zartar. To sai a ce maka wannan mafarkin mafarkin annabi ce, fala yuqasu alaiha, ba za a yi kiyasi da ita ba, li anna ru'yal anbiya'i wahayu, domin ai mafarkan annabawa su wahayi ne, kai kuma ba annabi ba ne, ba wahayi ake maka ba. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya faɗa wa huwa bi sadad at-ta'liqi ala hadithin ru'ya as-sadiqa min ar-rajul salih. Abin da yake nufi shine mafarkin annabawa alaihi salam. Amma ru'a ghairil anbiya, amma mafarkin wani annabawa, faqad takdhibu wa qad tasduqu, takan iya zamowa ƙarya, takan iya zamowa gaskiya. Illa annahu la yuqdau ala sihhati shay'in minha, sai dai cewa shi mafarki ko yaya yake ba a yin yanke da ingancin wani abu na cikin mafarkin illa ba'da zuhuri sihhatihi, sai bayan ingancin abin ya bayyana. Hasha ru'yal anbiya'i, amma banda mafarkan annabawa, fa inna kulluha wahayun, ita mafarkan annabawa duka wahayi ne, maqdu'un ala sihhati, yanke mafarkin annabawa ingantacce ne, ka ru'ya sayyidina Ibrahim alayhi salam, da kamar mafarkin Annabi Ibrahim. Walau ra'a zalika gairu nabiyyin fil ru'ya, da wani annabi zai ga irin abin da Annabi Ibrahim ya gani a mafarki an ce yanka ɗansa, to wani Annabi Ibrahim wanda ba annabi ba shi ma sai ya mafarki an ce yanka ɗansa, fa an faza fil ya ƙazata, sai ya zartar da abin da aka ce a mafarki, to lakana fasikan, wannan ya zama fasiki, abisan mai wasa, au majnunan, ko ya zama mahaukaci, zahibat tamyiz, wanda ya zama na hankalinsa ya tafi baya bambancewa, bila shakkin, wannan babu kokonto. Wa qad tasduqu ru'yal kafiri, mafarkin kafiri ma yakan iya zama gaskiya. Wala takunu hina idhin juz'an min an-nubuwati, amma mafarkin kafiri dan ta zama gaskiya a nan ba ta zamowa yanki na annabta, walakin sai dai inzarul lahu aw li ghairi, sai dai ta zamo gargaɗi gare shi ko kuma ga waninsa. Lakin sai dai ba'd al-a'immati, shashin shugabanni, zakarul khilafa, sun ambata saɓani fil amali bir ru'ya, wajen yin aiki da mafarki, wa fassalu, suka rarrabe bayani. Yaqulu Shaukani, Imamu Shaukani yana faɗa ya ce zakara jama'atun min ahli ilmi, jama'a daga malamai sun ambata annahu, cewa ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami, mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci, ya kunu hujjatan, yakan zama wa hujja, wa yalzamu amalu bihi, kuma aiki yana lazumta da shi. Wasu sun faɗa sun ce mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne kuma dole a aiki da shi. Wakila, wasu suka ce la yakunu hujjatan, a mafarkin da annabi baya zama wa hujja, wala yathbutu bihi hukumun shar'iyyun, kuma hukunci na shari'a baya tabbata da shi. Li'annan na'ima, domin mai bacci a lokacin da yake bacci, laysa min ahli tahammuli lirruwayati, baya cikin ahalin ɗaukar riwaya, li adami hifzihi, saboda rashin haddasa. Lokacin da kai bacci har a shari'a an sarayar maka da takalifi. To da haka a lokacin da kake bacci, tunda shari'a ta sarayar maka da takalifi, to ruwayar kama baka cikin wanda za su ɗau riwaya. Da haka saboda rashin kiyayewa, da haka malamai suka ce ba zai zama hujja ba. Wa yadhhabu ba'dhum, shashin suna tafiya ila al-amali bir ru'ya. Ina ganin sai mu tashi nan magana akan wasu malaman da suke ganin za a yi aiki da mafarki, za a kafa hujja da ita, sai mu ji menene su kuma manzurin su insha Allah a halka ta 13. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, sai mun haɗu a zama na gaba. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma'assalam.